Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa. Akwai yiwuwar za a iya samun girgizar ƙasa a birnin tarayya Abuja. Hukumar kula da kafafen yada labarai ta ƙasa NBC ta mayar da martani kan hukuncin da wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke na haramta mata cin tarar kafafen yada labarai a faɗin ƙasar nan. Bankin Raya Musulunci ya bayyana shirinsa na zuba jarin da ya kai dala biliyan 7 da miliyan 800 a fannin noma da raya karkara a Afirka cikin shekaru 5 masu zuwa. To masu sauraro, Assalamu alaikum. Ammar Wakili Shanono zai karanto labaran na wannan lokaci. Kuna damar kallon mu ko sauraron mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, TikTok da kuma YouTube a SNN Hausa. Gwamnatin tarayya ta fitar da wata sanarwar cewa akwai yiwuwar samun girgizar ƙasa a babban birnin tarayya Abuja sakamakon yawaitar haƙar rijiyoyin burtsatse. Babban daraktan hukumar kula da albarkatun ruwa ta ƙasa Magashi Bashir ne ya bayyana hakan ga manema labarai a Juma'ar nan, lokacin da ya karɓi bakuncin ministan albarkatun ruwa Suleiman Adamu, wanda ya kai ziyarar gani da ido don ganin yadda haƙar burtsatsen ke gudana. Ya ce barikin Abacha da ke Abuja na iya fuskantar girgizar ƙasar idan ba a yi wani abu ba don magance yawan haƙo rijiyoyin burtsatse a yankin. Bashir ya ƙara da cewa akwai buƙatar masu gidaje su haɗa kai wajen haƙo rijiyoyin burtsatse maimakon yin haƙar barkatai, wanda hakan ke kawo illa ga muhalli. Hukumar kula da kafafen yada labarai ta ƙasa NBC ta mayar da martani kan hukuncin da wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke na haramta mata cin tarar kafafen yada labarai a faɗin ƙasar nan. A ranar Talatar da ta gabata ne mai shari'a James Omotosho ya ce hukumar ba ta da hurumin cin tarar kafafen yada labarai bisa hujjar cewa NBC ba kotun shari'a ba ce, don haka ba ta da irin wannan iko. Sai dai da yake martani cikin wata sanarwa da babban daraktan NBC Balaraba Shehu Ilela ya fitar, ta ce sun nemi a basu kwafin hukuncin. Gwamnatin tarayya ta ce daga ƙarshen wannan shekarar za ta daina ciyar da fursunonin jihohi da ke tsare a gidajen gyaran halin ƙasar nan, inda ta shawarci jihohi su yi cikakken amfani da gyaran fuskar da aka yi wa dokar ƙasar nan a baya-bayan nan don kyautata rayuwar fursunoninsu. Idan dai za a iya tunawa, a baya shugaba Muhammadu Buhari ya sa hannu akan dokar yi wa tsarin mulkin ƙasar nan gyaran fuska, abin da ya cire harkar kula da gidajen gyaran hali daga ƙarƙashin ikon gwamnatin tarayya kaɗai zuwa ƙarƙashin ikon haɗin gwiwar gwamnatin tarayya da ta jihohi. Idan muka tsallaka ƙetare, Bankin Raya Musulunci ya bayyana shirinsa na zuba jarin da ya kai dala biliyan 7 da miliyan 8 a fannin noma da raya karkara a Afirka cikin shekaru 5 masu zuwa. Shugaban bankin Dr. Muhammad Aljasir ya bayyana haka bayan ganawa da shugaban Bankin Raya Afirka Akinwumi Adesina yayin taron shekara na Bankin Raya Musulunci da ke gudana a birnin Jidda na ƙasar Saudiyya. A yayin ganawar, shugabannin biyu sun yi musayar ra'ayi kan hanyoyi da kuma ƙarfafa haɗin gwiwa tare da magance ƙalubalen duniya. Aljasar ya bayyana gamsuwa da haɗin gwiwar bankunan biyu, tare da cewa cibiyoyin biyu sun ba da gudunmawar ayyukan da suka kai sama da dala biliyan 8 da miliyan 3 a cikin ƙasashe mambobinsu 27. To ina ga iyakatar labaran kenan na wannan dare. A madadin dukkanin 'yan uwa abokanan aiki, Amaru Wakili Shanono nake cewa kwana lafiya daga nan birnin Kano a tarayyar Najeriya.